Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
Sunana Ɗanladi. Allah ya wadata ni da ingantacciyar lafiya da iyali na gari. Sai dai babbar ƙaddara ta ɗaya ce, wato ɗan uwana Na Kowa da muka haɗa uba ɗaya da shi.
Kamar yadda kake ɗan uwana, shi ma ɗan uwana ne.
Ka sani fa, kai ɗan uba ne. Uba ne ya haɗa ku da shi, ni kuma uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya.
Tsananin son duniyar Na Kowa ya sa kullum nake ƙalubalantarsa domin ya gyara halayensa, musamman akan 'yar ƙaninmu Aliyu, wato Zara, wadda tsananin takurawar Na Kowa ya sa ta bar gida ta je ta yi aure ba tare da sanin mu.
Saboda cikin ganganci irin nawa, na je na yi aure. A yanzu ma maganar da nake maka, a matsayin mata aure nake maka magana.
Saboda koyawa Na Kowa darasi ya sa na amshi auren da Zara ta yi.
Ina son abin da kike so, kuma zan shige miki gaba a bisa wannan al'amarin.
Har na kai su gaban Na Kowa da Hajjo, na tursasa su suka amshi wannan aure dole.
In zo in gabatar maka da Ɗahiru a matsayin sirikinmu wanda yake auren Zara.
A matsayin ka nawa?
A matsayina na ɗan uwan mahaifinta.
Yanzu an zo inda nake fargabar a zo, wato lokacin da Na Kowa zai tada babbar fitinar rabon gadon Aliyu, wadda mas'alar gaiba ta dabaibaye.
Matuƙar fa ba son zuciya za mu bi ba, in dai shari'a musulunci za a bi, haka za a ci gaba da jinkirin haƙuri da saurare har sai an ji tabbacin magana, ko ya dawo ko kuma ya rasu.
Har zuwa yaushe kenan?
Daga nan har zuwa shekara 56.
Na san halin takadarin ɗan uwana, ba zai taɓa haƙura ba ya ja baya. Yanzu ta yaya kenan zan tilasta masa janyewa har a samu zaman lafiya tsakanin ahalinmu?
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan, lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo.
Jira, jira, jira.
Ai dole ki so ni. To.
Waya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas. Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Ba an ce mahaukaci ba ne ba? Ko ku kuma ba mana tankin a buɗe? Ba magana ake ba ba.
A'a, a su. Karda wannan mahaukaci ne. Mu da muke buƙatar mu lallaɓa mu karɓi gogen mu seta ma Zubairu, kana neman ka ƙarasa mana shi. Ina ji jiyan nan da na fito da wancan wannan ka harbe. Ka san yana da nauyi wajen fito da shi, a nan na bar ƙofar a buɗe. A nan ya samu damar fitowa. Banda ka san mahaukaci ne kai, ka san da tuni ya zuba. Amma gashi yana duke a gurin.
A'a, in mahaukaci ne shi, ai ya haɗu da mahaukatan daji.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai kawo ƙarshe.
Abubuwa sun rincaɓe mini. Komai ya jagule. Yaya ba zan shiga damuwa ba? Ba a san inda Amira take ba.
'Yan sanda suna bincike. Mu bar musu komai a hannu.
Da me ka dawo daga ƙauye? Ina fatan dai an warware komai. Ina fatan an gama magana akan rabiyan gadon nan kamar yadda muka zata da kuma yadda muke tunani.
A'a.
A'a. Kamar yaya a'a? Ban gane ba.
Babu abin da ya yiwu a cikin abin da muka tsara zai yi. Domin Ɗanladi ya yi uwa, ya yi makarɓiya a cikin wannan al'amari. Ɗanladi ya ɗauko ruwan da zai ƙona kanshi. Ya zama ƙadangaren bakin tulu. Ya zama kabewan kan kabari. Wallahi sai na turmuza hancin shi a ƙasa. Sai na nuna mar cewa ya ɗauko ruwan da zai ƙona kansa. Kuma sai na nuna mar na fi ƙarfinsa. Na fi ilimin da yake tunani. Na wuce lissafinsa tuni.
Wai ma tukunna me yake nufi? Watan iya nufin wai har yanzu iya nan akan maganarsa ba za a raba wannan gadon ba?
Haka ne, yana kan bakansa. Wai ba za a raba wannan gadon ba har sai nan da shekara 66. Ma wai sai wannan gawa ya kira ni idan ya dawo.
Amma kuwa Allah ya tsine wa Ɗanladi. Allah ya wadaran halin Ɗanladi da wannan tsinannen zuciyar tasa.
Hakika ɗan adam yana da wuyar sha'ani. Ni da na taimake ku, sai gashi kuma ni ne kuka sani a cikin rana.
Na kasa gane wa'annan maganganun naka masu kama da harbin iska ina suka dosa. Gara ka fito kai tsaye kai mun bayani ta yadda zan fahimta dalla-dalla.
Malam Rabilu, kai ne ka bani tabbacin cewa ka san shi. Har ma kake ce min yaron ka ne. Yanzu kuma ka zo ka ce ba shi ba ne ba. Mai dalilin canza ra'ayin da kai lokaci guda?
Gaskiyar ita ce canjin ra'ayi? Gaskiyar kenan ban san shi ba. Wannan ba shi ba ne wanda na yi rayuwa da shi a baya.
Saboda baƙin ciki, saboda ba shi da gado a ciki, ba zai ba da dama a raba wannan gadon ba, saboda shi yasa bai da gado a ciki. A raba gado sauke mamaci nauyi shi ne ake baƙin ciki a kai? Kai! Na kowa, wallahi baka da ɗan uwa, ba kai dacen ɗan uwa ba. Wallahi Ɗanladi baya son ka, baya ƙaunar ci gaban ka. Bari in gaya maka, ya barka ne kawai saboda ba shi da yadda zai da kai. Amma wutar gaba da ƙiyayya ita ke ta ruruwa a cikin zuciyarsa. Na rantse da zai samu dama da ya illata ka ko kuma in sanadin barin ka duniyar ma gabaki ɗaya.
Wallahi bai isa ba. Na zama mai ciwon ido. Dole ne ya yi haƙuri da ni. Na jin barista ne, shiga ciki, shiga ta ciki.
Haji.
Lafiya. Barka da
Ya ƙoƙari.
Lafiya lau. Yawwa, zan. Barka.
Same ku lafiya.
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Babu shakka Ɗanladi ya wuce gabana. Ya mun tabaibayi. Ya mun dunkule. Ya wuce ko ta ina. A maganar da muke yi ɗin nan, ya je ƙauye ya gaya ma mai gari batun raba gado ɗin nan ba za a yi ta ba har sai an ga Kamsusi. Wanda kuwa wannan yaron ba a san inda yake ba. In ma ya mutu ne ba mu sani ba. Ta yaya za mu dinga zama muna jiran gawan da ba mu san inda take ba? Kuma shi kenan sai jiranmu ya tashi a banza kenan? A'a, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba sam.
Ke ce kika ce min saurayinki ne. Bayan haka ma kika ce min cewa kina da buri a kansa. Sai kuma yanzu lokaci guda kika zo kika faɗa wa duniya cewa ba shi ba ne. Ko da ke ma an sayi ki da kuɗin ne?
Hakika, da shi ne, da sai duniya ta tabbatar da cewa ni cikakkiyar 'yar halakci.
Ka san ba na maimaita magana, don ni ko a makaranta ba na maimaita aji. Sabida ka gaya min mai gaskiyar magana akan wannan magana.
Ka kwantar da hankalin Alhaji. Duk wannan abu ne mai sauƙi idan muka tattauna.
To yanzu menene abu?
Hakikanin gaskiya, maganar su ta fi tamu hujja mai ƙarfi. Ko da kotu muka je, maganar su Ɗanladi ita ce abar dubawa. Saboda ba a ga gawar Kamsusi ba.
Kana nufin babu wata hanyar da za mu bi kenan? Babu wata kafa ko da ta muna-muna wanda za mu iya biya?
Akwai dabara ɗaya.
Ina jin ka.
Wato Alhaji, akwai jami'an da za mu ba wa cin hanci su rubuta mana a rubuce cewar Kamsusi ya mutu. Za mu samu rahoto daga ma'aikatan lafiya na gwamnati. Sannan za mu samu kotu wanda muke da iko a cikinta don a kai wannan takardar. Idan aka kai wannan shaidar ya mutu, ita kuma kotun da muke da iko a cikinta sai mu samu dama a ba da court order don a raba gadon Aliyu.
To ko idan haka ne, wallahi ko da nawa ne zan kashe, to sai an aiwatar da wannan. Babu damuwa. Domin mu samu wannan takardar daga kotu.
Yanzu haka za mu ci gaba da zama ba tare da sanin halin da Amira take ciki ba? Wallahi idan na rasa Amira, rayuwata tana cikin yanayi. Zan mutu.
Ba za mu rasa Amira ba. Amira ba za ta salwanta a hannunmu ba.
Da wani yaƙini kake magana?
Zuciyata ita ce yaƙini na.
Sa'aima.
A bata waya.
Kira mai gidanki.
Karɓi mana.
Tunanina shine jagorana. Hankalina ita ce alƙiblata. Hello?
Ya ɗaga.
Kai dattijan banza, ya aka yi?
Wane ne?
Riƙe waya.
Yi magana! Ki magana ce!
Hello Daddy. Dan Allah ku zo ku taimake ni.
Amira!
Amira!
Yanzu ka gane inda ɗiyarka take?
Eh, na gane, amma wane ne?
Ni da kaina ban san sunana ba, zan iya tunawa ba. To amma mutan gari sun sa mun sunaye da yawa. Wasu su kira ni masifa, wasu su kira ni bala'i, wasu annoba ma suke kira na. Saboda haka kai ma kana da damar ka zaɓi sunan da kake so ka kira ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuke so? Me kuke buƙata daga gare mu? Na roƙe ku, na haɗa ku da girman Allah, kar ku cutar min da ya. Dan Allah.
Yawwa, an zo wajen. Naira miliyan 40 za ku biya kuɗin fansan 'yarku da wanda take tare da shi, wannan saurayin nata, wani mahaukaci. Galma galma.
Eh, mun ji, mun amince, amma na 'yar mu kurin za mu biya. Shi wancan ba mu san shi ba, ba ruwanmu da shi.
Wannan matsalar ku ce. To amma ku sani, ina da sharaɗi. Idan kuka sanar da masu baƙaƙen kaya, idan baka manta ba na gaya ma a sunana akwai annoba. To tabbas annoba ta sauka kan yarka. Ina nufin zan kashe ta. Za ku rasa ta baki ɗaya.
Babu wanda za mu faɗawa, ku yi haƙuri. Kar ku cutar mana da ita.
Ku shiga wanda ita Tashi, tashi.
Za a yi ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi kamo shi.
Kamo shi.
Zuro shi ta nan. Jawo shi mu tafi.
Kai mai.
Yayi. Yawwa.
Wannan naman ya kai nama. Kai, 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 kai. Kai, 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 kai.
Gashi nan.
A ɗan gefe ke.
Ni dama Idi.
A wai su.
Na ƙagu da wannan sabuwar yarinyar. A kira iyayenta. Amma kafin nan gaskiya sai na je.
A wai su kafiye zumuɗi, sarkin zumuɗi.
Amma dai Idi baka da adalci. Ka manta yarinyar nan da aka saka wancan satin Laure?
Ya ku ‘yan uwana mata. Haƙiƙa babu shakka duk wanda ya shiga damuwa ya kamata ya dinga tuna cewa akwai Allah mai imanin ɗaukan ƙaddara ba. Da haka ina tunanin ya kamata mu yawaita maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Haba, haba Idi mai daji.
Wannan gaskiya ne. Idi, ka kyala Awaisu. Kawai ka je Awaisu.
Haka nake son ka harɗo. Ai shi daman Idi ya fiye son kansa.
Ka ji. Kaga, ka ƙyale shi.
Kai, ku tafi can, gashi can ana gashin nama, ku je ku ci. Ku tafi can. Sai dama aikin san gurin ki na zo.
Yarinya! Sani da yawa yau ta yi nama. Tashi! Tashi na ce! Ba ba ki tashi ba. Ba da ban kin haifa wa sarki ɗa ba, da na ga bayan ki yanzun nan.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Dawa yau ta yi nama.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ke, wacce za ta iya buɗe idonta ta gani don nishaɗi za ta iya buɗe idonta. Wacce kuma ba za ta iya gani ba ta rufe idonta. Kuna ji na?
Lailu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi. Shikenan mun halaka yanzu ya zami.
Kai shiru mana. Ba kuka ba ne fa mafitan mu ba fa. Yes. Ya kamata mu yi hawaye a inda yake da daraja. A nan gurin babu mai mutunta 'ya'ya mata, babu mai tausayin 'ya'ya mata. A nan gurin babu wani mai daraja 'ya'ya mata. Dukkansu a nan ba su da wani buri banda su tozarta 'ya'ya mata. A nan gurin daga bunsuru sai jaki, na ukunsu sai kare. Menene na zubar da hawaye? Menene na wannan? Na tashin hankali don an kashe wannan tsinan nan jaki, kare, dabba irin wannan. Don haka mafita kawai za mu nema.
Wani kalan mafita? Kina gani fa ya kashe shi. Ya kashe shi.
Ya kamata mu nutsu, mu yi aiki da ƙwaƙwalwarmu. Dukan mu a nan 'yan adam ne wanda Ubangiji ya karrama mu. Me yasa za mu bari a taka mu? Me yasa za mu bari a dinga cin zarafinmu a duk lokacin da ake so? A kanki aka fara? Ke a kanki aka fara? Ni ma fa ba a kaina aka fara ba. Ya kamata mu nutsu, mu yi aiki da ƙwaƙwalwarmu, mu sama wa kanmu mafita. Suna yin yadda suka so, su wulaƙanta mu, ƙarshe su kashe mu. Me yasa? Bayan sun kashe mu sun karɓi kuɗin fansa, sai su tura wa iyayenmu ko kuma wakilanmu gawawwakinmu. To lokaci ya yi, ba za mu iya ba. Dole mu ɗauki mataki.
Haka ne, yanzu mafita kawai za mu nema. Kafin 'yan uwansu, ko in ce 'yan uwansa su ji shiru, su leƙo.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi. Daga MTN Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Wayyo ‘yata, wayyo Amira. A sai tana gurin waɗannan mutane, na shiga uku. Don Allah kar ku cutar min da ita. Don Allah kar ku cutar min da ita.
Ba momi. Momi, dan Allah ki daina kukan nan, me yasa za ki dinga kuka irin wannan? Wannan kukan ba wani amfanin da zai mana. Ina da tabbacin cewa addu'ar da muke ba za ta faɗi ƙasa banza ba, gara mu ci gaba da yi mata addu'a zai fi wannan kukan da yake ko da yaushe.
Ya kamata mu sanar da 'yan sanda halin da ake ciki.
Eh, wannan gaskiya ne saboda aikin su ne. Kuma za su yi matuƙar taimakawa a cikin wannan kes ɗin.
Kada ku kuskura ku yi wannan katobar, domin yin haka kamar wasa ne da rayuwar Amira. Kin dai ji abin da mutanen nan suke mana gargaɗi a kai. Za su salwantar da rayuwar Amira idan muka saka 'yan sanda a wannan magana.
Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Yanzu shi kenan haka za mu zo mu da hannayenmu.
Babu yadda muka iya face mu aiwatar da haka ɗin. Duba, gobe kai da asuba za ka fita ka je banki ka ciro wannan ɗan kuɗin miliyan 20 daidai ka kawo nan, sai mu jira kiransu.
Shi kenan da insha Allah zan je yanzu.
Dole mu saka jami'an tsaro a cikin wannan magana. Kuma a ba su ko nawa ne su fito min da 'yata, in ba haka ba ba zan iya bacci ba yau.
Adinai, dole ne ki haƙuri. Mu ne a hannu. Bayan da muka iya, sai dai mu yi taka tsantsan. Idan fa suka ba mu ƴanmu, to za mu iya yin duk abin da muka ga dama. Amma yanzu ba mu da ta yi.
Allah ya isa, Allah ya isa na.
Hajiya.
Yaya? Ya kwai da kawo?
Yadda kike tsammani, Hajiya.
Kamar yaya yanda nake tsammani? Da fatan dai baka kwafsa ba.
A'a, ni ban kwafsa ba. Ai ni na san ba zan kwafsa miki ba. Na gaishe shi cikin natsuwa.
Sai kuma me faru?
Sai ya mana nasiha na zamantakewar mu kuma ya mana addu'o'i sosai na alkhairi.
Ka kyauta wa kanka.
Yau Hajiya, dama ina son faɗa miki gobe zan je Kaduna.
Wane irin babu inda zaka je.
A Hajiya, Hajiya, ki bar ni dai na je din dai.
A'a. Yanzu ka gama signing contract akan hakan, kuma ni babu ma inda zaka je fa kawai.
Hajiya, ki haƙuri kawai, ki bar ni din na je. Wannan alfarman nake nema wajen ki kuma na san ba na rasawa aiko.
To ai kai din ne ba abin yadda ba, ya zan yi saki jiki da kai?
Abin da nake buƙata kenan wajen ki kuma na miki alkawari idan na je gobe, a goben insha Allah zan dawo.
To shikenan.
Na gode sosai, Hajiya.
Ka riƙe godiyanka, ka bari ka tabbatar dai ka dawo goben tukunna.
Insha Allah, Hajiya. Hajiya, ba zan dan samu wani dan murmushin ba kuma tafiya ba zan. Ko ɗan kaɗan ne, Hajiya. Wai.
Kun ce mu yi shiru mu yi nazari, kuma gashi kuma kun yi shiru kun ban mu da gawa a gaba. Yanzu idan suka shigo suka gan mu da ita, ya za mu yi?
Wallahi haka ne. Na yanzu tunani na ma ta yaya za a fita daga wannan? Kin ga ana fita daga wannan shikenan mun tsira.
Yanzu dai gawan nan gata a cikin tanta. Yanzu dole ne in suka shigo suka gani za su ce waye ya kashe shi. No, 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 no. Ta yaya za su yi tunani? Ta yaya za su san cewa mu matan nan mu muka taru muka kashe shi? Kar ku manta fa. Mutanen nan suna da izza, suna da sarauta, suna da iko a hannunsu.
Ba za su taɓa yadda cewa mu mata mu muka kashe wannan mutumin ba. Mafita ɗaya ce kawai. Yaya za mu yi mu fitar da gawo wannan mutumin daga tentin nan? Shi ne kawai.
Gaskiya ne. Kin kawo shawara. Lailu, Lailu, zo, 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 zo. Zo, ka zo. Nan gurin, nan gurin nake so ka yaga min shi. Ka buɗe min shi, nan, nan.
Ha, wai, me za ki haka?
Kuna ji na? Ta nan gurin za mu fitar da gawan nan. Ku yi shiru.
Amira, Amira, ina za ki je kuma? Ina za ki?
Dole sai na je. Ni kaɗai zan iya faɗa wa Laili yadda za a yi a fitar da gawan nan daga nan gurin. Lailu, zo mu je ka ɗauki gawan nan mu fita da ita. Zo, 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 zo. Ga wannan za ka ɗauka mu fita da shi waje. Ka ɗauke shi. Ɗauke shi. Kwantar da hankalinku.
Amira?
Na'am.
Yaya? Ina kuka kai gawar?
Ku kwantar da hankalinku. Ba abin da zai same mu. Mun riga mun jefar da shi a gurin mai nisa, ta yadda ko da sun ga gawan shi ba za su yi tunanin a nan aka kashe su ba. Musamman ma yanzu da yake mu mata ne, babu wanda zai yi tunanin a nan ne muka kashe shi muka jefar da shi.
To wannan bawan Allah in sun shigo sun gan shi a wurinmu za su yi tunanin me ya kashi gurin mata.
Kar ku damu, in dai wannan ne yanzu zai tafi. Kwantar da hankalinku. Hailu, ka tafi kawai. Ka tafi.
Allah ka rufa mana asiri.
Wata shida.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative, PI CNG, na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Wani yanzu saboda Allah, ni fa ba ma wannan ba, ni tafiyar nan da muke ta yi ina za ka kai mu ne? Ni fa na gaji. Kuma ka ce idan ka yi tafiyan nan ka dawo za ka kawo kayan baby, ka san kuma na kusa sauka, amma haka ka dawo baka kawo komai ba.
Dama na so na miki bazata ne. Akwai inda nake so zan kai ki tuntuni. Kayan su ya ma fi inda zan samu miki in na mai tafiya.
Ka tabbata?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan, za mu gani.
A Habib Baby Shop muna da kayan jarirai masu inganci har zuwa kayan wasannin yara. Kayanmu kayan zamani ne, muna kawo kayayyaki tun daga ƙasar Turkey, wato ƙasashen waje.
Habib Baby Shop.
Muna nan a garin Kano cikin kasuwar Sabon Gari, Ibo Road by Market.
Shago mai namba 1819.
Ko kuma shagonmu da ke kan titin Zoo Road.
Maria Plaza, opposite Sahad Store.
Habib Baby Shop, duniyar kayayyakin yara.
Habib Baby Shop, farin cikin uwa da yaron da take ɗauke da shi.
Abba, ka renewing ɗin wannan abun mana, kana ganin ya tsaya.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Application ɗin Bilal Sadasoft shine application ɗin da ke kowane application a faɗin Najeriya domin sai da data, data card, recharge card da dai sauransu.
Ina fata baya ɗaya daga cikin wa'innan kamfanonin wanda in ka tura musu kuɗi ba sa gani da wuri.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sadasoft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
Nesa ta zo kusa, domin kuwa a cikin application ɗin Bilal Sadasoft za ka sai data ba tare da ka shiga application ɗin ba ta hanyar amfani da abin da ake cewa USSD code, ko da kana da ƙaramar waya ne kam.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kam.
Menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Atine? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atine? Ya za ki zo ki zauna a irin wannan guri mai datti haka? Mene ya haka?
Nan na zo, nan nake so na zauna. Ba zan iya bacci a wannan yanayin ba. Ba zan iya bacci ba, ban san halin da Amira take ciki ba. Ba zan iya ƙirƙira kaina farin cikin ƙarya don na wakilci zuciyata ba. Ba zan iya ba, ba zan iya ba.
A'a Atine, kasancewanki a wannan gurin zai iya haifar miki da wata cutar.
Ina gurin wata cuta ne? Ka bar ni kawai a gurin nan. Duk abin da zai same ni ya same ni a gurin nan. Kana so in koma ɗaki in je in kwanta? Alhali ban san halin da 'yata take ciki ba. Kana so in je in hau gado? Ko kana so in je in shiga ɗaki mai AC? Ko kana so in shiga bargo mai laushi? Ban san halin da 'yata take ciki ba, tana shan daji. Ba zai yiwu. Ka bar ni a gurin nan.
Haba Atine. Ya kamata ne mu bi mutanen nan da a hankali. Domin faɗa ma 'yan sanda ba zai haifar da ainihin alheri ba, sai su kashe ta. Mutanen nan ba hankali ne da su ba.
Amira.
Kai, ya dai?
Shugaba, da matsala fa. Gawa na gani, kuma gawa Awaisu ce.
Gawar Awaisu kuma?
Gawa Awaisu.
A ina?
Shugaba ya mutu. Awaisu ya baza.
To amma ya aka haka ya faru? Me aka yi wannan ya faru?
Shine tambayar da ba amsa. Domin gashi a jikinsa ba jini ba kuma harbi.
Wannan da ka gani shugaba, shaƙe shi akai har sai da ya daina gani sannan ya mutu.
Wannan fa ina ga mai gida makiya ne ko jami'an tsaro.
Kai na bakin. Kana tunanin jami'an tsaro za su zo nan wajen kawai su taɓa mutum ɗaya? Tabbas akwai ayar tambaya. Dole a bincika wannan abin. Babu wanda ya isa shigo cikin masarauta ta yi abin da ya ga dama ya fita. Saboda haka na ba ku umarni. Ku bazama, ku zagaye mun masarauta ta. Kilo 5 daga nan, kilo 5 daga nan, kilo 5 daga nan, kilo 5 daga nan, kilo 5 daga nan. Ku je ku bincika min me yake faruwa. A zo a gaya min yanzu yanzu nan.
An gama mai.
Ku je na ce.
An gama shi.
Ku je mana. Kamar mu a shigo har masarautar mu a yi mana wannan abin ba zai yiwu ba. Ku je.
To, wannan dai shine abin da ya faru. Kuma mu muna tsoron na kowa, saboda na san irin naci da juriya tasa. Bayan haka kuma duk hanyar da zai bi ya shiga nan ya fita nan ya kunga don ya ga ya nasara a wannan abin da ya ɗauko, to zai yi. Shi sa na ce a kira ka, in zo ido da ido in zube maka bayani don ka ji yadda lamarin ne.
To, magana ta gaskiya, idan ma dai a tsari na shari'a yana so ya bi tsari ne irin na shari'ar Nasara, to kaga ba ma magana ake na tsarin rabon gado ba na shari'ar Musulunci. Saboda shi tsarin Nasara yana magana wa mamaci ya mutu ya bar sunansa a kai cewar shi zai gaje shi, kuma kun ga ai ba sunan shi aka bari ba. Na san sai dai ya haƙura ya bi tsarin shari'ar Musulunci. Shi tsarin shari'ar Musulunci yana magana ne sai an tabbatar da mutuwar mamacin. To kun ga kenan tunda ba a samu labarin mutuwar yaron nan kamsu ba, to dole sai an samu wani sahihancin labari na maganar mutuwarsa da kuma rayuwarsa.
Yanzu dai barista, idan na fahimce ka, kana so ka cewa kawu na kowa ba shi da hujja akan wannan gadon da yake tada jijiyoyin wuyansa akai.
Kwarai kuwa, ba abin da zai samu. Sai dai idan ya tabbatar wa da kotu cewa yaron ya rasu, kuma ya kawo cikakkiyar hujja gamsasshiya cewar yaron ya rasu, kuma an bincika an tabbatar da hakan, to shine zai iya nasara.
Ina ga wannan abu ba ai daman ba ma abu ne da zai yiwu ba, ko ba haka ba, kuma ba za a yarda da shi ba, saboda me? Babu wanda yake da wai tabbataccen labari ko sahihancin wannan labari. Da haka na kowa ko yana so ko baya so, ko ya yarda ko kada Allah ya sa yarda, dole ya haƙuri ya zuba sarauta Allah ido mu ga abin da Allah zai yi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
La yaya, barka da zuwa.
Yau barka da zuwa.
Yaya, mun jima ba mu haɗu ba. Ai missing naka sosai.
Ni ma na yi missing ɗinki a cikala.
Za ki bar shi ya je ya gaida mahaifinsa ko ku surutu za ki dame shi da yi?
To mama, mun jima ba mu haɗu da shi.
Ah kai Samir.
Na gajiya.
San da ƙoƙari.
Sannu sannu.
San da ƙoƙari.
Allah ya kyauta. San da zuwa.
Sannu mama.
Yawwa.
Zana. Ka yi ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske because an yi alkawari da kai ka cika. Na ji daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. Ga Surayya fa.
Eh, na ganta. Ai cikula. Yau ke ce a gida?
Kai yaya, kaga zaman Kano ya karɓe ka. Kaga wani hasken da kai?
Da za a daina faɗa sunan nan ba.
Abba, da na gode kuma sosai.
To babu.
Insha Allah ba zan sake baka kunya ba, zan yi duk abin da kace.
To ba laifi. Surayya dai mun yi magana da banta, za ta zauna tare da mu, za ta yi karatun ta har ta graduation a nan.
Hope dai karatun da za a yi ba wasa ba inda aka saba, eh?
Ya wallahi ina karatu sosai.
To yanzu dai za ka je wajen Aziza ku gaisa, haka ne? To sai ta raka ka. Ga ta nan, sai ku je don su ga juna don a saba.
Amma dai ka bar shi ya huta, daga shigowa ko ruwa bai sha ba, za ka ce ya tafi wani waje. Sai ya huta ɗana tukuna.
Ai kuma da ya ce yana jin yunwa ne ko ƙishirwa?
Ai kuwa zan je dan naji an ce ta kusa yin gub da shi.
Tunda an ce ki raka shi, ai dama za ki raka shi, amma ki ƙyale shi ya huta. A'a.
To mama, mun jima ba mu haɗu da shi ba fa. Yaya? Wallahi zaman Kano ya karɓe ka. Kaga yadda kai kyau kuwa.
Allah.
Har wani haske fa ka ƙara.
Ke ma gashi ai sai kuma shi kaɗai ake ƙarawa ne, tsawon baya ƙaruwa.
Yauwa, gara dai da kai mata haka.
Fatima, dan Allah, dan Annabi, mu shiga ta ciki. Eh? Ba kya ganin muna bola ne?
Za ka shiga, ka shiga. Amma ni ka bar ni a nan, ina nan. Amira.
Da daga kuɗin ya ci.
Yawwa, to ka gani.
Da sai mu shiga ta ciki mu jira kiransu. Amma mamanka nan ta ƙi yadda.
Mummy, ki haƙuri ki yi amfani da maganar sa, ki abin da ya ce. Ki haƙuri ki shiga ciki, ko ba komai kin samu kwanciyar hankali da natsuwa, amma tsayuwar ki ana ai ta da wani amfani.
Ina nan. In za ku shiga ku tafi, ni ku bar ni a nan. Ba inda za ni.
Shugaba, in mun kewaye dajin ba kowa a ciki sai jami'an tsaronmu na can baya na can gefe.
Mun yi magana da su Jamilu, sun gaya mun babu matsala komai, amma mamaki ta ya aka yi aka kashe Awaisu.
Matsalar nan a cikin mutum. Daga cikinmu ne wasu suke kashe wasu. Yanzu ku har gaba ta kai ku kashe ɗaya daga cikin ku? Har ƙiya taku ta kai wani ya kashe wani? Me kuke nema?
Wallahi shugaba, Akili shi ke faɗa da Awaisu. Don ko shekaran jiya ma na gani suna faɗa. Ko ba ya haka ba?
Zo nan. Ka zo na ce! Za a yi ma da wannan. Me za ka ce akan wannan?
Gaskiya haka ne, muna faɗa da Aƙilu, ko jiya ma mun yi kace-kace da shi, amma ni ba zan iya kashe shi ba. Mai gida ko kai shaida ne.
Ban yarda da kai ba. Ban yarda da duk wanda yake wannan wajen ba. Saboda kamar yadda ka kashe shi, kai ma yanzu nan zaka mutu. Ban bindigar!
Wallahi ba, dan Allah kai, dan Allah kai haƙuri, dan Allah.
Wannan shine hukuncin duk wanda ya kashe ɗan uwansa a wannan fadar tawa. Saboda ku yi taka tsantsan.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Farki mu ma abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Darakta Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban sako. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises yau masu ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka sake yanka muku ingantattu kuma makama kan filaye a wannan shahararriyar unguwar ta Langel, wato cikin ɗiɗi. Ingantattun filaye waɗanda aka yanka muku su maka-maka, sannan akwai makaranta, akwai masallaci, akwai kuma makabarta. Kada ku manta, akan tsarin nan ne na biya kaɗan-kaɗan duk wata, wato easy buy. Al'ummar ƙasata da kuma yankina, ina 'yan kasuwa, malaman makaranta, jami'an gwamnati, ga duk mai bukata, ₦2,700,000 ne waɗannan filaye, kuma a watan farko ku biya ₦200,000, daga nan kuma ku ci gaba da biyan ₦100,000 har tsawon watanni 25. Shikenan fa, ka mallaki wannan fili, ya zama naka halak malak. Ga masu buƙatar waɗannan filaye, tuntuɓe ni kai tsaye a imel ɗina danhausang@gmail.com, ko kuma ku taho kafa da kafa ku zo ofis ɗinmu da ke lamba 2 nan titin Rimin Auzunawa, daga tsallaken katangar Northwest, kusa da Next Door Stadium, domin narkon waɗannan filaye su zo hannunku.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878, ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, lamba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ka bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wata shida.
A'a, wani duk wannan damuwar duk na menene kike yi? Duk kin ɗaga hankalinki. Kuma ni dai na san babu wani abu sabo, balantana in ce shine zai ɗaga miki hankali.
Duk ba wannan mutumin naki da ya ja ba.
Wani mutumi kuma?
Ɗahiru mana. Tun da ya tafi, gashi lokacin dawowansa har ya ƙara wani awa a kai, ban ji komai daga gare shi ba.
Yanzu ke tsakanin da Allah, duk wannan abin da kike yi akan Ɗahiru kike yi? Sai ka ce wanda ya tafi ba zai dawo ba? Anya kuwa, Zara?
Anya me? Kin fa san cewa matsalar da zamu shiga ciki idan har Ɗahiru bai dawo da wuri ba.
Wata irin matsala? Sai dai matsalar inda ga ke ne za ta faru.
Wace matsala, wace kalan magana ce kuma matsala daga kaina?
To ai ke ce mana wannan faman duburbuce wanda kike yi duk na menene? Ki zauna mana dan Allah, kada ki zauce.
Zauce?
Haba.
Akan wa zan zauce? Ɗahiru? Ina, kawai dai kin san menene? Ina jin haushin shi ne. Duk duniya babu mutumin da ke sa ni takaici irinsa. Idan ya sauka daga kan layi sai in ji raina ya ɓaci, idan kuma ya kuskure sai in ji zuciyata tana zafi. Ina tsoron kada ya lalata min shiri na saboda shashancinsa. Babu mutumin da ke min katsalandan ya shiga rayuwata inda yake so ba tare da na gayyace shi ba irinsa. Sannan kuma idan baya kusa da ni ko kuma baya cin gidan nan, sai in ji hankali na ya kasa kwanciya, duniya ta yi mini kunci. Kuma sai in ji na damu.
So ne.
Huh? What?
Gore kuwa, kin ji abin da na faɗa miki. So ne yake sa ka ji mutumin da kake so ya ɓata maka rai, ko kuma idan yayi nesa da kai ka ji gaba ɗaya ran zuciyarka kamar za ta fashe ko wani abu. Duk so ne yake jan wannan abu.
Babu yanda zan yi in so mutumin da na tsana.
An sha yi, domin mafi yawan soyayya da ake yi daga tsana take farawa.
Ya zan in so mutumin da na fi shi kuɗi, na fi shi class, na fi shi duk wani abin duniya? It's not possible. Never.
Ni dai na faɗa miki, so ne yake sa ka ji ka damu da mutum. So ne yake sa ka ji ka takura, kana so ka ga wanda kake so a kusa da kai.
Shati, you're getting on my nerves. Raina zai iya ɓacewa.
Allah ya baki haƙuri, Hajiya Zara.
Mutanen Kano manya.
A'a, haka ne?
Eh mana. Baka san tuni mun haƙura da kai mun bar musu ba?
A'a, Anti Aziza. In ke kin hakura da shi, gaskiya mu ba mu hakura da shi ba.
To.
Gana manta, wannan kanwata ce, sunanta Suraya.
Ya kike?
Lafiya kalau. Gaskiya kun dace. Wai ba ku taɓa lura kuna kama ba? Dan Allah, ɗanku na fari idan namiji ne ku bani shi.
Kin fara ko? Kinga, tashi ma kawai ki tafi. Tashi ki bar nan, domin na san kika zauna a nan ba za ki ban mami hira ba. Tashi.
Shikenan, zan ba ku 'yan mintuna kalilan. An fa kun gama tattaunawa ba ku faɗa ma abin da ku tattauna haka. Minti kaɗan.
Ya haƙuri, haka take surutun bala'i. Yar gidan Hajiya ce na gidan mahaifinta ne ce ta zo ta zauna a gidan mu sai ta ƙarasa karatu.
Ni burge ni ta yi fa.
A ci kula?
Kawai yanda take kulawa da kai, ta damu da kai. Abin yayi min daɗi sosai.
Yawa ya su Alhaji?
Lafiyar su ƙalau. Bayan ka tafi ko waya babu, ka manta da ni wani.
Kuma abubuwa ne suka ɗan sha kaina wallahi. Yau ina abin da masoyinki?
Ina nan ƙalau, kai fa masoyarka?
Ya ban da wani masoyiya tunda ba mu fara soyayyan ba tukuna.
Haka ne. Ina maka fatan alkhairi da fatan nasara a soyayyarka.
Thank you. Ina cin abinci a hankali.
Ɗahiru.
Jije?
Ya Ɗahiru.
Ka san ta ne?
Eh, na san ta.
Ai, ya Ɗahiru yayana ne.
Amma wannan sunan Ɗahiru a ina aka samo shi? Ban san shi ba.
Tsokana ne kawai. Tsokana ne haka da muke yi tsakaninmu, eh.
Ya Ɗahiru, na ji daɗin ganin ka saboda wallahi jiya wayata ta faɗo ta fashe. Sannan ga bikin ƙawacen tawa da za a yi kuma ban yi anko ba, kuma ka san mu ne ƙawayen gaba-gaba. Sannan zan je kitso, lalle, kuma kuɗaɗen hannuna duka sun ƙare.
Dije ko? Ga wannan.
Ah.
Ina ga zai ishe ki aiko?
No, da baki bata baki ƙyale da ita, zan tura mata ai.
Rabu da ita.
Banda abin ka ya Ɗahiru, ai ba a mai da hannun kyauta baya. Kai ka sa na zama sheɗaniya mana. Na gode. To, ya Ɗahiru, sai an jima. Na gode.
Kaka damu fa. Ni ma ƙanwata ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ni Dad.
Ya Samir?
Na'am.
Lafiya lau. Ya an je wajen Aziza ɗin ko?
Eh, na je.
Yawo, to madalla, madalla. Allah shi albarka. Dama mun yi magana da abbanta. Mun sa rana insha Allahu bikinku zai kasance nan da wata 3. Sai ka fara shirye-shiryen biki.
Ya ne ka wani zazzare ido haka kamar an gaya ma wani mugun abu?
Hajiya, ya haƙuri, matsalar abin hawa aka samu, shi sa kika na jinkirin zuwa.
Okay.
Na same ki lafiya, Hajiya?
Kalau.
Hajiya. Hajiya, wannan kyauta ce wanda nake da tabbacin ta dace da ke kuma ke kaɗai a duk wannan duniyar. Hajiya, kyauta ce da take yaba wa kyawun ɗabi'unki. Kyauta ce na jajircewa ta tsayawa kai da fata wajen tsare mutuncinki, Hajiya. Kuma wannan kyauta ce musamman ta nuna zallar godiya bisa ga yadda kika karɓe ni, Hajiya. Kika bani damar zama kusa da ke. Kika zaɓe ni duk da baki san ni ba, kuma duk da na san Hajiya ke ba kya barin komawa ya zo kusa da ke.
Wai me yasa baka respecting privacy mutum? Sai ka dinga shishshige wa mutum. Ka zauna inda kake, ka bar ni in zauna inda nake mana.
So nake miki ba kya gani, so nake fa ki kula.
Hajiya, me yasa kike yawan kushe ni duk lokacin da na zo da wani abin da ya kamata ki yabe ni?
Saboda baka isa ba. Baka kai ba, Ɗahiru. Za ka iya jefar da flower ko kuma ka bar shi a nan, matsalar ka ce wannan.
Ga su nan, ba zan fitar ba. Idan kika ga dama ki ɗauka, in kika ga dama kar ki ɗauka, shikenan, ba sa lalace.
Sai a bar shi ya lalace.
To ya lalace din mana.
Yanzu na saba da ke, ya zana yi idan ba abu ke? Akan ki zan yi komai gare ni tunda kin zama komai.
Ga soyayya gabana, ina ta rufe idona, na rasa gane kaina da inda na nufa. Mijina garkuwata, mai kare damuwata.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka kama da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai ƙarko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗinku.
Bana nadama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai Amira.
Bana nadama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai lailu.
Bana nadama.
A wata shida soyayya.
Bana nadama.
Ni auren ka na shirya.
Bana nadama in haukace a soyayya. Tsanani, rintsi, sauƙi yana tafe, karki ji tsoro Sam sam nutsu gani na kafe, babu wata zuciyata akwai ta ta dafi. Ba mu da laifi, soyayya ta haɗa mu. Kar da ki damu, Allah za ya tsare mu. Sa ki cikin nawa, kar da ki damu. Ku bar wani gunaguni, Allah na riƙe, babu mai taɓa ni ni. Ko zan rasa rai, azalimi baya cutar Amira, ina gani. Ba na nadama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana nadama, zuciya kai na baiwa, in dai da kai komai daidai, Lailu.
Bana nadama.
A wata shida soyayya.
Bana nadama.
Ni auren ka na shirya.
Bana nadama in haukace a so.